Sharrin da Turawa suke watsawa ƙasashen Musulmi, Allah ka jefa musu bala'i. Allah ka kuɓutar da Iran. Allah ka kuɓutar da Iraki. Allah ka kuɓutar da Dubai. Allah ka kuɓutar da Masar. Allah ka kuɓutar da Najeriya. Duk ƙasashen da Turawa suka haɗa kai suke yaƙa, Allah ka tona musu asiri.
Addu'ar shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir kenan game da yaƙin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Iran har ma da Isra'ila, inda ya addu'ar cewa Allah ya kare waɗannan ƙasashe daga makircin Turawa Yamma da suke ƙoƙarin haɗa rikici a tsakanin 'yan uwa a Gabas ta Tsakiya.
Labarin sai ka bincika. To an wa wani sharri, bai ji ba bai gani ba. An ba da labarin mutuwar wani yana da rai, kamar ni, kamar Buhari, da wane da wane da wane da wance da wance suna yi kuma. To sai na ce muku ku dinga hattara. Sai suna ce to su ba su gane wannan irin wa'azi na Alhaji Sani. Gashi ana harbin ƙasar musulmi, ya yi magana ba a gane kanta ba. Na ce to ai ni ban bincika ba ne. Ni ban ce maka ƙarya ba ne, ban ce maka gaskiya ba ce. Amma ni na kama mutane suna haɗa baki suna yaƙar musulmi tare, suna bikin Kirsimeti tare, suna tara yara su je su karɓi badujalar kiristoci suna rawa tare, mun gani da idanmu. To in wani sun ba shi labari karab ya yadda, ni sai na yi bincike, don Alƙur'ani ya ce fata bayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To magana da na faɗa na ce ana harin haji ɗin nan, alama bata fara fitowa ba. To kaga ka dawo alhakina da ka zazzage ni. Allah ka keɓo bayi. Duk wanda yake wani munafinci domin rushe musulunci da musulmi, Allah ka antaya musu bala'i. Allah ka baiwa musulunci da musulmi kariya. Allah, mu ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, munafukai, kafirai, maƙaryata sun sa duniya a gaba, suna haɗa ƙasashe yaƙi akan ƙarya. Ya za a yi a ce yaƙi sai dai da Iraki da Iran, kuma kowa ya ce shi musulmi ne? Amma ƙoƙarin Iraki ta yaƙi Iran, ƙoƙarin Iran ta yaƙi Iraki, kowa kuma ya ce musulmi ne. An yi daidai? Idan aka ce da Yaman suna yaƙi sun rabu biyu, wayansu suka ce sashi na mutan yaran Sa'udi ne, wayansu suka ce sashi yaran Iran ne. Wa za a ce wa musulmi a ciki bai ansa ba? To me yasa za a yi yaƙin? Dan Allah ina kira ga ƙasashen musulmi, dan Allah mai hattara. Yahudawa sun shiga cikin ƙasashe suna gwara musulmi, suna yaƙi ba dalili. Allah ka kawar da masifar yaƙin Iran. Munafikin ciki Allah ka tona ma asiri. Sharrin da Turawa suke watsawa ƙasashen musulmi, Allah ka jefa musu bala'i. Allah ka kuɓutar da Iran. Allah ka kuɓutar da Iraki. Allah ka kuɓutar da Dubai. Allah ka kuɓutar da Masar. Allah ka kuɓutar da Najeriya. Duk ƙasashen da Turawa suka haɗa kai suke yaƙa, Allah ka tona musu asiri. Kafin a zo wannan yaƙin da China da Rasha da kowa sai ce in an taɓa Iran ba za mu yadda ba, za mu shigo. To tun da aka harbi Iran ɗin, to abin nan, China ta shigo? Yawwa, Rashan ta shigo? Syria yaƙar da aka yi mata ba ƙasar 'yan kwamin nan wa take? A'a, Rasha da Amerika su ne suke wa musulmi wasan 'yan kama, su ta antaya bama-bamai a ƙasashen Syria, wa'yansu 'yan goyon bayan Rasha, wa'yansu 'yan goyon bayan Amerika, Amerikan kafira, Iraƙin abin nan, Rashan kafira, Amma gurin dandazon wuta, ƙasar Siriya, ƙasar musulmi, in ba a yi ba ku ce ba a yi ba. To duk wanda aka kashe a Siriyan, ita Iraki za ta abin nan, Rasha za ta yi kuka? Yawa, Amerika za ta yi kuka? Kuma duk kuɗin na ƙasashen musulmi za su tattara su ta ƙere-ƙeren suna sa kuma yaran musulmin suna kashe ƙasarsu da kansu. In ba a yi ku ce ba a yi. To don Allah al'ummar musulmi mu shiga taitayi. Allah ya ƙara fahimtar da ƙasashen musulmi. Ina roƙonku da sunan Allah ku daina faɗa da juna. Ƙasar musulmi tana faɗa da ƙasar musulmi ko a bayyana ko a munafunci, don Allah a tuba, ba kyau. Mu yi haƙuri da junanmu. Idan aka buɗe ƙofar, ba wanda abin zai wa kyau. Saboda haka ina Nana ta kira ga matasa, don Allah duk wanda ya kawo muku kuɗi ya ce ku je ku yi aikin soja don ku je ku yaƙi Iran, kar ku yadda. Daula ce Islamiyya. Ko ba Islamiyya ba ce? To a ciki kuma akwai ahli sunna, akwai Shi'a. To a Najeriya fa? To a Saudiya fa? Aha. To duk ran da kuka tashi kuka yi faɗan nan, Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris. Idan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya suka zo suka yi zolaya suka tada abin nan, sai ce ka ba ruwan ku, kar ku taɓa su. Ta abin da suka yi kar ku taɓa su. Masu son mu yi faɗan da su suna nesa. Lokacin da suka ce suka tare yaran wani shehi a Mayango suka kashe 15, ni na tanka. Ni ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ni ba Shi'a ba ne, ni ba ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ba ne, ni musulmi ne ahli sunna, kuma ina aiki a ofishin shugaban jama'a ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Amma wallahi gaba da gaba na fito na yaƙi akan an taɓa muridan wani shehi. In su ba su gane ba, ya kamata mu gane. Wata kusan tafi wata. Ku daina yadda suna saita ƙwaƙwalwarku. Kafiri baya shaida. Ba a ɗaukar labari ba bincike. Kuna ta ɗaukar abu ba bincike, duk kun tsorata. Kun tsorata. Wallahi na san garin da yake a wannan jihar ta maƙautanmu nan aka kori musulmi 60,000 a sati ɗaya. Masu koran tasun kuma ba su kai mutum 1,000 ba. Da me sun tsorata? Sama da shekara 10, 20 ma zan ce maka. Nake ce ya jama'a. Yanzu da muka yarda daban da tsoron nan, ba ga ma nan Jos ɗin ba. Da tsorata aka yi fa. Da sai gudu, sai gudu. In ka gudu kuma ka taya abokin gabanka ya kashe ka. Sai biya ana bigewa kawai. To amma ba ga mu daram ba. Kuma da ikon Allah mun riga mun kafu a duniyan nan, ba wani kafirin da ya isa ya tumɓuki musulunci. Kuma tafiyan nan ta fara dosowa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda. Akwai hadisin. Yahudawa nan za akwai ranar da za a sa su a gaba duk duniya, don ba wanda ba sa cuta. Sun cuci Kiristocin da bakinsu, shekara ba ta fi 4 ba suka ce su a garinsu babu wani ziyarar Kiristoci, su ba su yarda Kirista ya je ƙasarsu ya yi ziyara ba, ko ba su faɗa ba? To amma Kiristocin da ba su gane ba, ba suna ganin kamar suna son su ba. Shi wayannan farare fararen nan da suke can ƙasashensu, wallahi da baƙin mutum musulmi da baƙin mutum Kirista ba wanda suke so, ba wanda suke so, ko ka gane ko kar ka gane. So mu zauna da ƙasashen mu lafiya. Duk inda za ka je ɗan Najeriya, ba inda za ka je ka ga kana da daraja kamar Najeriya, don ita Allah ya bamu. Dokar mu yadda wani ya zuga mu mu faɗa da junanmu. Amma kowa ya wa'azi. Nakan ce ga Alƙur'ani muna karantawa aya bayan aya. Na ce to ko Kiristoci kuma ku buɗe naku ku karanta irin namu, kowa ya ji abin da yake littafin kowa. Kowa aka hana? To me na faɗa? Ba magana faɗa.
Mai noma, mai kiwo, mu zauna da junanmu lafiya, a yi adalci, a yi gaskiya, a yi riƙon amana. Allah ka taimake mu. To alhamdulillah, an ce lokaci yayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka buɗe mana ƙofar duk wanda yake so ya je ikon zuwa mai aikin cikin aminci. Allah ka buɗe mana masallatanmu a ko'ina na Juma'a na khamsu salawat. Allah ka ba mu aminci cikin imanin da ka ba mu. Allah ka ba mu aminci cikin lafiyar jikinmu. Allah ka ba mu aminci cikin gidajenmu. Allah ka ba mu aminci cikin ƙananan hukumominmu a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka ba mu aminci a cikin jihohinmu na Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka ba mu aminci a cikin ƙasashenmu na al'ummar musulmi. Duk waɗansu kafirai masu cutar musulmi, Allah, masu rabon ciki, ka buɗe musu ƙofa su daina cutar mutane. Wanda ka san ba su da rabo, Ubangiji, ka antaya musu bala'in da ba za su jure ba. Allah ka jarrabe su da tonan asiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.